Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 17 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Malam Safiyanu, ba na kira ka nan don mu dinga maida juna magana ba ne. Ina son na baka haƙuri akan abin da ya faru kuma yake kan faruwa. Na san daga kai har Amira ba kyauta muku ba, kuma an cutar da zuciyoyinku. Ina son ka je ka nutsu ka yi tunani ka faɗi da abin da kake buƙata domin rage raɗaɗin da yake cikin zuciyarka. Na yi maka alƙawarin mallaka maka shi matuƙar bai fi ƙarfina ba. Shiru Safiyanu ya yi ba tare da ya ce kanzil ba. Sai ya ƙara tabbatar da haƙuri da sauƙin halin da ake faɗa irin na Yarima. Tabbas mutum ne na daban a cikin sahun mutane. Sai da ya ja dogon numfashi ya fesar sannan ya ce, "Ba na buƙatar komai yallaɓai, sai dai ina so na roƙe ka wata alfarma. Don Allah ka riƙe Amira da kyautatawa, ka kula da ita sannan ka mutunta ta. Mace ce nagartacciya don ta cancanci dukkan wannan abubuwan da na zayyano. Na san idan ta aure ka ta yi dace don kai ma mutumin kirki ne. Da kalamai kawai ka yayyafa wutar da take ci a cikin ƙirjina ruwan sanyi." Wani irin sanyi Yarima Umar ya ji ya ziyarci ruhinsa, ya sauke ajiyar zuciya a fakaice. Ina yi maka wannan alƙawarin, amma duk da haka na baka damar ka je ka yi tunani, ka yi shawara da magabatanka. Me kake buƙata daga gare ni? Ƙarfin halin sakin murmushi takaitacce Safiya ne yana faɗin, "Na gode da wannan karamci. Ina muku fatan alkhairi." Kai ma ina maka fatan alkhairi, Yarima Umar. Ya zancen yana ƙoƙarin dasawa fuskarsa annuri. Sai da ya tabbatar da sun gama samun fahimtar juna da Safiyanu, sannan ya sallame shi, tare da ƙara ba shi damar yin tunani akan alƙawarin da ya masa. Khalil ne ya komo kusa da shi tare da dafa kafaɗarsa. "Yau na ji ka burge ni sosai biyayye. Allah ya azurta mu da zuciya irin taka mai yafiya da kuma nufar kowa da alkhairi." Yanda ya ƙare zancen yana kallon Khalid ya sanya Khalil ɗin jefa masa harara. Yana cewa, "Wai me yasa da an yi magana haƙuri sai ka dinga kallo na?" Ɗage kafaɗarsa Khalil ya tare da yarfa hannu ya ce, "Kawai ka tsargu ne, Mr. Man." Kwafa Khalid yana mai da dubansa ga Yarima da ya jingina bayansa a kujera yana tunanin abin yi na gaba. "Yanzu shikenan muna ji muna gani za a aura maka wannan yarinyar ko? Ko da a ce babu wanda zai saurare ka balle ya yarda da bayaninka, ya dace a ce ka fito ka yi ka kare kanka akan wannan lamarin." Yungura Yarima ya yi da nufin furzo da zancen da yake bakinsa, suka jiyo sautin fashewar wani abu a cikin ɗakinsa. Da hanzari ya miƙe ya nufi ɗakin yayin da suka rufa mishi baya. Ummi suka tarar tsaye a gaban hoton mai martaba da yake maƙale a jikin ɗakin. Ta rikito da shi ƙasa, gilashin ya tarwatse, duk ya tarwatse a tsakar ɗakin. "Ummi," ya furta yayin da yake ƙarasawa wajen ta ya riƙo hannunta yana duba jikinta ko gilashin ya ji mata ciwo. Amma babu alamar hakan. Hakan ne ya sa ya saki sakakkiyar ajiyar zuciya mai sautin da ta tafiyar da tsoron da ya mamaye zuciyarsa. Hannunta ya ja ya zaunar da ita bakin gadon ya nufi ƙofar ɗakin. Zai fita Khalil ya dakatar da shi yana faɗin, "Ka koma wajen ta, bari na sa a gyara wajen." Yana jira zancen ya fice ya fito ya kira ɗaya daga cikin hadiman da suke aiki kusa da sashen. Ya sanar da su abin da za su yi. Tare suka dawo suka soma gyara wajen. Yayin da suka koma falo. Shiru ne ya karaɗe wajen har hadimin ya gama ya fice. Sannan Yarima ya ja hannun Ummi ya komar da ita cikin ɗakin. Ya daɗe kafin ya fito, ya tarar da su Khalil zaune inda ya bar su. "Biyayye, ka yi mana ƙarin bayani, me yasa Ummi ta dawo sashinka bayan hukuncin da Fafi ya yanke?" Bai amsa tambayar da Khalid ya yi mishi ba, har sai da ya zauna ya sanar da su abin da ya faru. Khalil ne ya jinjina kansa tare da cewa, "Amma ban ji daɗin wannan lamarin ba." Yana rufe bakinsa kiran Fafi na shigowa cikin wayar Yarima Umar da take kusa da Khalid inda ya zauna. Ɗauka yana faɗin, "Fafi ne akan layi."
Kawai ka ɗauka, Yarima ya furta a taƙaice. Ɗaga kiran Khalid ya tare da yin sallama da ya sanya Fafi cewa, ina Umar ɗin? Gashi nan, ka sanar da shi ina buƙatar ganin sa yanzu. Yana gama faɗa haka ya datse kiran. Sosai mamaki ya turnike Khalid, ya zame wayar daga kunnensa ya tsira mata ido ba tare da ya ce komai ba. Shirin da ya yi ya sanya Yarima fahimtar tabbas akwai matsala. Don haka ya miƙe ya ce, tashi mu je. Yana kai aya ya miƙa masa hannu alamun ya bashi wayar. Miƙa mishi wayar ya suka fice. Ɓangaren Fafi suka nufa, suka iske har da Abba Jamiluddin, Ammi da kuma Zinariya. Sai Sarauniya da Gimbiya Diya take zaune kusa da ita. Nan suka durƙusa suka yi musu gaisuwa. Tabbas ya san darajar su Khalil Khalid ya ci har Fafi da Sarauniya suka amsa gaisuwar tasa. Waye baka izinin ɗauke Fulani daga cikin sashin nan? Ya wurgo mishi tambayar a fusace. Babu wanda ya bani izini, ni na ga dacewar aikata hakan. Tsawar da Fafi ya doka ya sanya kowa ya shiga taitayinsa. Abba Jamiluddin ne sun koyar da kai yana faɗin, Allah ya huci zuciyar ranka ya daɗe. A yi masa afuwa kuma a bani damar yin magana da shi. Ɗaga mishi hannu Fafi ya alamun baya son jin komai daga gare shi. Kafin ya yi magana Yarima Umar ya riga shi da faɗin, ni na fi dacewa na kula da ita saboda a gare ni take, dole kuma haƙƙin kula da ita yake yana kaina. Waye baka wannan izinin? Fafi ya ƙara maimaita zancen a kukule. Ubangijin da ya yi ni kuma ya yi ka ya busa mana numfashi. A cikin littafinsa mai tsarki shi ya wajabta 'ya'ya kula da iyayensu da yi musu biyayya akan komai. Matuƙar komai ɗin bai saɓa wa hukuncin addini ba. Sarauniya ce ta amshe zancen da faɗin, an haramta maka keɓancewa da kowa ta ɗiya mace a cikin masarautar nan, ciki kuwa har da Fulani. Dan ba mu san irin munin abin da za ka iya aikatawa ba. Da wani irin hanzari Umar ya rintse idanuwansa da suka fara sauya launi. Sosai furucin sarauniya da ƙwaƙwalwarsa tare da munana a zuciyarsa. Ranki ya daɗe, a sassauta masa. Wallahi ba haka halinsa yake ba, Umar ba zai taɓa aikata abin da ake zarginsa da shi ba. Ko da zai yi hakan ai ba zai taɓa aikata akan mahaifiyarsa ba. Gimbiya Rashida ta zancen ranta cike fal da damuwa, yayin da gefe guda tausayin Umar ne danƙara a zuciyarta. Harara Zinariya ta cilla mata a fakaice kafin ta ce, ai dama ke kike goya masa baya, yake tsula kowace irin siyasar ransa. Koyaushe aka ɗauko laifinsa sai kin shiga kin fita kin kare shi, kin lalata shi tun yana ɗan ƙanƙani da sunan gata. Jinjina kanta kawai Gimbiya Rashida ta cike da jin ɗacin kalaman da Zinariya ta kwaɓa mata. A hankali ya fara buɗe idanuwansa har ya buɗe su tar akan sarauniya. Cikin kaurara amo ya furta, ranki ya daɗe, ai ko ana dara fidda uwa ake, kuma a tunanina ai ban yi laifi ba. Nan da wasu kwanaki ƙalilan fa aure zan yi, kin ga sai mu haɗu ni da matar mu kula da Ummi. Ina gani ai hakan ba laifi ba ne ko? Yanda ya ƙara shi da jefa mata tambaya shi yafi komai bakanta mata ruhi. Idanu ta tsira masa cike da mamakinsa. Ta kwafa tana kawar da kanta gefe. Ranka ya daɗe, a yi haƙuri. A bani dama zan yi magana da shi. Abba Jamiluddin ya furta cikin ƙara kwantar da kai a gaban Fafi. Da ya gama cika ya famƙirs yake jira ya yi bindiga. Kansa ya gyaɗa Abba Jamiluddin alamun ya bashi damar hakan kamar yadda ya roƙa. Tare da miƙewa ya wuce cikin turakarsa. Sarauniya ta rufa masa baya. Tsaki Zinariya ta saka kafin ta ce, da ido Abba Jamiluddin ya wa Gimbiya Rashida alama ya sallame ta. Ta tashi ta fice tare da Mardiya. Hakanan su Khalid da Khalil. Sosai Abba Jamiluddin ya masa faɗa akan yadda ya kausasa kalamansa a gaban Fafi. Ko ba komai Fafi da Sarauniya iyayensu ne, kuma yanda ba zai ji ɗaci a ransa idan aka furta wata maganar ba akan amunsa, su ma haka ba za su ji daɗi ba idan ya mayarwa da mahaifinsu martani. Hakika zancen Abba Jamiluddin sun tsuma zuciyarsa sosai. Cikin kwantar da murya ya bashi haƙuri tare da masa alƙawarin irin hakan ba zai sake faruwa ba. Albarka Abban ya sa masa. Ya tasa shi ya gaban Fafi ya bashi haƙuri. Sannan Sarauniya da take amsa a yatsine. Sashin Yarima Umar ya koma ya iske Ummi zaune.
Ya daɗe tsaye a ƙofar ɗakin yana kallon ta kafin ya wuce ɗaya ɗakin. Ya wanka, ya shirya, ya fita wajen aiki. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗawa, lokaci na gudu, yayin da kowace daƙiƙa muke ƙara kusantar ranar mutuwanmu ba tare da mun farga ba balle tanadin guzuri. Sai dai fatan Allah ya sa mu dace. A haka lokaci ya ci gaba da tafiya, koyaushe zuciyar Yarima a cikin ƙunci da damuwa. Ummi ta ci gaba da zama ɓangaren sa har na tsawon wannan lokacin. Tun daga lokacin bai ƙara sanya Amira a cikin idonsa ba. Sai dai duk safiyar duniya sai ya aika sarkin ƙofa ya je ya duba jikin mahaifinta. Ya zo ya kawo masa rahoto. Haka nan bai bar bibiyar lamuran Safiyanu ba. Koyaushe Ammi da su Khalil da Khalil cikin kwantar masa da hankali suke da nusar da shi illar damuwa da ya ƙwallafa ransa don za ta haifar mishi da abin da bai yi zata ba. Ya ƙara gaskata soyayyarsa a gare shi gangariya ce. Cikin ‘yan uwansa kaf Gimbiya Asma'u ce kawai yake samun kula daga gare ta. Dan babu wayewar safiya da rana da za ta fito ta faɗi ba tare da ta kira shi ta ji yanda ya kasance ba. Bai ƙara shiga matsanancin tashin hankali ba sai da auren ya rage kwana 3. A cikin idanun mai martaba da Fafi da kuma sarauniya yake hango wutar ƙara tsanar da suka ɗora masa tana ci. Ana saura kwana 3 bikin Abba ya sa aka ‘yanta Amira daga baiwa ta koma cikakkiyar mai ‘yanci a cikin masarautar. A hankali yake driving tare da zuba idanuwansa kan titin da babu cunkoson ababen hawa. Kasancewar dare ne a lokacin. Tagwayen ajiyar zuciya ya sauke yana jin yadda kansa ya masa gingim. Tabbas idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Domin sai a yanzu ya tabbatar da hakan ganin yadda tashin hankalin yake ciki. Ya ninku da kashi 100 akan wanda yake ciki na baya. Gangarawa gefen titi ya faka motar tare da kai naushi kan sitiyarin motar. Ya kuma dafe kansa. Rayuwarsa tana cike da ƙalubale kala-kala. Baya son ya jefa rayuwar yarinyar nan cikin wahala, baya son ya tarwatsa mata rayuwa. Ya Allah, in laifi ne maka kake jarabta ta da wannan abubuwa, ya Allah na tuba ka yafe min. Ya furta a bayyane cikin karayar zuciya. Dan ya gaza gasgatawa cewar wayewar safiyar gobe za a ɗaura aurensa. Da kai tsaye zai iya kiran auren da haɗin ƙaddara. Da wani irin ƙarfi aka bugi motarsa ta baya da ya tursasa masa dago kansa a firgice yana waigowa. Tirela ce da hasken fitilunta suka haske masa idanuwa. Ta ƙara jan baya ta nufo shi gadan-gadan da nufin mutsuke shi. Da azama ya murza motar ki a zabure ya zabure ta, a guje ya bazama a kan titi. Duk inda ya tirelar na biye da shi. Sosai kirjinsa yake bugawa. Hanyar ficewa daga garin ya nufa cike da rashin sanin takamaiman inda ya dace ya nufa. Wani irin wawan burki ya taka saboda wata motar da ta bayyana a gabansa tare da dalle shi da fitilun da ya sanya shi kai hannunsa ya kare fuskarsa yana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya jingina bayansa jikin kujerar mota yana karanto duk wata nau'in addu'a da ta fito daga bakinsa. A wannan lokacin dan ya gama saddakarwa cewar yau kwanansa ya ƙare. Sai dai duk da matsanancin bugun da ƙirjinsa yake, hakan bai hana shi ɗaukar wayarsa ya danna su Khalil kira ba. Sai dai kiran baya shiga domin wajen gabaki ɗaya babu network. Dole ya maida wayar ya ajiye. Cikin ƙarfin hali gami da yakice tsoron da ya fara shiga sai ya ɓalle murfin motar ya fito. Me kuke so da ni? Yayi magana da ƙarfin gaske. Wata irin murya mara daɗin sauraro ya tsinkayo ana faɗin: Ka yi wajibinka na ƙarshe, ka yi jawabinka na ƙarshe kafin ka yi bankwana da gidan duniya. Ba tare da tsoro ba ya ce, kafin nan ina son ku sanar da ni wani abu guda. Shin su waye suka aiko ku? Ko suka sa ku wannan aikin? Ba huruminka ba ne wannan. Na amsa maka wannan bayanin. Domin kuwa baka da hurumin jinsa. Motar da aka fara biyo shi ne aka buɗe, wani mutum ya duro fuskar sa nannaɗe da baƙin yadin da ya kewaye fuskar sa ruf. Ya iso gabansa yana zagaye shi haɗe da cewa, Yarima Umar Muhammad Abdulalim, magajin masarautar lafiya.
Yana ƙare zancen ya zaro bindiga daga kwiɓinsa ya sa ta daidai kan Yarima Umar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba.